Na mata ma'abota ado da kwalliya, to fa yau ga dama ta same ku, musamman waɗanda ke garin Guri da kewaye. Ku zo Ilham Fashion domin samun ingantattu kuma nagartattun kayan kwalliya da ado na zamani. Ilham Fashion na nan daura da Soso mai shayi da ke kan titin FMC hanyar Matina a ƙaramar hukumar Guru da ke jihar Yoben, Najeriya. Ku garzaya Ilham Fashion domin samun sauƙi da rahusa. Sai kun zo.
Ina jama'ar da ke a garin wurna, yi muku albishir. Ku zo Ilham Fashion, a yanzu da shi mata suke fahar. Dukkanin kayan kwalliya in kun zo gunsu babu ɗar. Za ku samu dukan abin buƙata a Ilham har da madaɗi.
Ilham Fashion gidan kaya na mata, ina kuke? Da akwai sauƙi cikin garin Wurba, tamkar sana faɗi.
Zo mana.
Ban san rai zan baki, burina aurenki, soke da ni.
Ni mahaifiyarka ce ta fara min wasu ƙananan maganganu. Ban ma fahimce ta sosai ba dai na ce mata to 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 to. Menene yake faruwa? Wai ko kana son wata yarinya ko me ko me ko me?
Eh baba, haka ne, wannan abin ta gama gaskiya ne. Akwai wata yarinya da nake so ne. A gidan Malam Idi.
Akwai wata yarinya da nake son yar gidan Malam Idi. Ka fi kowa sanin halin da muke ciki. Dan da kunnan yi kake kawo mana, yana je na dan iyo baskare na kawo mana. Ina kuɗin da za mu je mu nemi aure kuma a ina za a samu? Aka janyo mana zaune ɗaya. Fi sabilillahi wa rasulihi, Sadiq. To da tun yau kake neman yarinyar?
Baba, an dan kwana biyu.
To an kwana biyu, Sadiq, in ka san da irin wannan muhimmiyar maganar tun tana yarinya yarinya za ka kinkisa ƙofa. Ba sai yanzu kawai mu ji magana a tsakar ɗaki akan gado a kwance ba. Kaga magana ta girma. Saboda haka ni dai ka san ba ni da komai, dama mahaifiyarka ce mai ɗan juya wani abu. To in ka zo ka tsugunar da ita, ido ne nawa. Saboda haka za mu je. Yar gidan waye ka ce?
Na gidan Malam Idi.
Malam Idi, Malam Idi, Malam Idi, Malam Idi. Ai ka san idayen ne da yawa. Wanne?
Malam Idi na can gangare.
Na yi nawa kenan. A to in dai nan ne da sauƙi, da ɗan sauƙi sauƙi. To Allah ya taimaka. Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Nan wace?
Ni na tsayar ma da alwalar Gashuwa.
Kasuwa.
To na ɗauka Gashuwa in ce to kuma yau da kun har Gashuwa.
Mala Ali, an yi lafiya? Mala Mamuda, ya gida, ya zafin rana nan? Ai daga masallaci ba inda ne burki.
Malam Idi, abin da ya sa muka zo mu gurinka, akwai yarinya yar wajenka Husna.
To.
To ai akwai yaron guri na Sadiq, shine yake santa.
To.
To ne muka ce na da gurin faskare, sai yake gaya mun cewa ai akwai yarinya da yake so in tambaye shi wace yarinya ce, yar waye, da yake nuna min cewa yar wajenka ce.
To.
In ce to in dai yar wajenka ce, ai ba zan yi ƙasa a gobe ba, gwara in zo mu magana. Duk da ma dai yanzu ba mun zo magana sadaki ko wannan ba ne. Mun zo dai magana ne kamar yadda addini ya sharaɗanta a nemar wa yaro izini su ci gaba da tattaunawa da yarinya su fahimci junansu. Da ke kasan shi ma yaron ai yana cin da ko yake.
To in ban da abin kamalan Ali, tsakanina ga Allah ne kun bata min rai. Dan nan ɗana ne, ɗan nan ƴakka ce, ka isa da ita. Awal a matsayin na yayanta bai zama ubanta ba tunda kuna nan da rai a matsayin ku na aminina. Ai kun isa ku ɗauki yarinya nan kuma duk wanda kuke so kuka ga ya cancanta ku bashi. Ballanta dai kuma wannan yaron yanda yake yaro na yaro wanda yake da ƙoƙari na nema, ai alhamdulillah. Ah, alhamdulillah, na gode. Dan haka dama mamata, maman Husna dama ta yaba da hankalin yaron. Ta ce ai wannan yaron yaron arziki ne, wani ne wani. Na ce to ta faɗa masa ya turo magabata. To a he ɗana ne ma ni ban sani ba. A to alhamdulillah, wallahi na gode.
Dauda.
Sadi baby.
Abin da yasa kaga na ce ka zo ka ko kuma ina da buƙatan ganin ka domin mu yi magana.
Eh.
Ba akan komai ne face akan maganan Husna.
Tofa.
Gaskiya abin yayi worse.
Ban gane wasu ba, menene wasu kuma?
To ina nufin abin ya ci tura kuma yayi matuƙar tsanani.
Na'am.
Gaskiya shine kuma ni na ga yadda muke da kai bai kamata a ce Na ji ko kuma in ce na san abin da yake tafiya ba tare da na sanar da kai ba. Kai ma ka san ban ma adalci ba idan na shi, ko ba haka?
Gaskiya ne Sadi baby.
To shine dalilin da san to ya kamata in kira Dauda mu samu waje domin mu zauna mu yi magana akan wannan, in sanar da shi kuma.
To yanzu Sadi baby, suna nufin iyayenta kawai in cire ta a cikin zuciyata in haƙura da son Husna kenan ina rayuwa ta haka kawai, haka suke nufi ko kuma ya?
A'a, ko kaɗan. Kuma ni ba zan baka shawara akan ka cire Husna a cikin ranka ba. Amma wannan shawaran tsakanin kai da zuciyarka ne, duk abin da ka yanke wannan kai da zuciyarka ne, so ka je ka zauna kai tunani kai shawara da zuciyarka, duk abin da ta yanke ina tunanin hakan ya fi shine daidai.
Kai, gaskiya ba zan haƙura ba. Na yi alwashin zan canza salo kuma zan ɗau mataki na yadda ya kamata.
Ya kamata ka canza salo kuma ka ɗauki babban mataki mako. Dauda kenan. Wato Dauda, lissafi na ya daɗe yana bani cewa kai ka sa aka daki Sadiq saurayin Husna.
Sadi baby kenan. Gaskiya kin yi ƙoƙari. Ya aka kika gane haka?
Lalle Dauda. To ai ina tunanin ko abubuwan da na sani game da kai, kai ko baka san na san da su ba.
To in dai haka ne Sadi baby, na sara miki kuma zan yi tafiya da ke domin tarkon daru ba kowa ke iya keta yi barantana ya gane inda ya dosa. Gaskiya na sallama miki. To amma akwai wani aiki da za mu shirya. Ya kamata a ce kin faɗo cikin lamarin saboda za ki bani gudunmawa yadda ya kamata. Wace irin gudunmawa kike ganin za ki iya bani a cikin tafiyar?
Dauda kenan. To ai kwa ni Sadiya a shirye nake ko da yaushe ko a kowane lokaci domin na bada gudunmawa akan abin da ya shafe ka.
Ni Dauda Daru, in dai na amsa sunana Dauda Daru, to lalle yanzu haka akwai wani tarkon da nake haɗa kuma insha Allah lalle in na shiga babban ɗaki da ni da yarana za ki ji dole ne zan amar miki sai in zo mu ƙaddamar da aikin.
Ok, to shikenan ba matsala. Duk lokacin da ku shirya kawai ni a shirye nake, za ku iya sanar da ni. Ni kuma zan bada gudunmawa.
Na san za ki iya sara kuma za ki iya suka.
Sosai ma kwa, me zai hana?
Allah Sadi baby.
A'a.
Ai Sadi baby kin zama tawa, na zama naki. Dole harƙallar da ke za a ƙulla kuma da ke za a kwance ta. Ba damuwa Sadi baby.
Ka sanar da ni duk lokacin da ku gama yanke hukunci.
Na gode sosai.
Ba komai Dauda.
Zan wuce. Ki gaida su.
Kamal, gaskiya abin ne ya bani mamaki. Ka san ji cewa baba ya je gidan su Husna? Wallahi abin ne ya bani mamaki matuƙa nake gaya maka. Ka duba baba duk da ya san ban da wata ƙwaƙwarar sana'a, amma haka ya ɗauki kafa ya je gidan su Husna domin ya tambaya min aurenta. Gaskiya abin ne ya bani mamaki. Kuma na yi farin ciki sosai, na ji daɗi sosai.
Haka ne, dama ka san nufin Allah haka yake. Sai dai yanzu abin da nake so da kai, mu samu mu dage akan wannan aikin namu da muke yi don a samu a kai kuɗin auren yarinyar nan. Saboda kaga ya kamata a ce mun dage sosai.
Insha Allah, in Allah yarda, in Allah yarda zan dage. Ki ka sani da dagiya, haka zan ƙara dagewa akan dage da nake domin na ga cewa na fitar da mu kunya. Insha Allah zan dage.
Amma gaskiya na yi farin ciki sosai. Tunda wannan abin farin ciki ne.
Gaskiya na ji daɗi sosai wallahi, na ji daɗi. Ni dai ba abin da zan ce ba wallahi, sai dai ci gaba da yin addu'a.
Wallahi Wallahi
Wala lafiya kalau. Ai lafiya alhamdulillah. Wallahi shiru kwana biyu na jira shiru, yanzu ma na ta jiran ka na ga ku zo ba. To shine kuma dama ne wani aboki na alƙawari cewa bari zan je gurinsa, shine kuma yanzu gashi Allah ya haɗa mu da ku a kan hanya.
Eh ma dama ai akan magana ce ka gane.
To ba wani abu, dama ina son ganin. Game da magana da muka yi da kai a baya, na ce dama za mu samu rana ko lokaci tsakanin ni da kai na gwada ka akan trend ɗin da na maka. Ka gane ai?
Za a gode ma kenan.
Ni ma dama ina so in nuna ma yau ba abin da ba zan iya ban jin tare biyar.
To ai ba wani abu, ai ga maciji ba a nuna ja.
Ai ko babban kai ne ni, ina da kwanya.
A to shikenan ai. Shikenan, kaga waccan yarinyar?
Wannan?
Waccan yarinyar, yes.
Abokina?
Ka gare i faɗuwa ta zo daidai da zama.
Wannan ai ita nake nema.
To yanzu ba wannan ba, kar ta wuce, yi maza ka je ka tsara min ita.
Zo mu ci.
Yi maza ka je ka
Alƙur'an zai baka mamaki.
Za ka ga aiki.
Ba wani abu, ina nan ina jiran ku.
Baby, ya ne? Ya kike, ya gari? Ya aiki?
To, kai kuma daga ina haka?
A straight gurin ki na zo saboda ina so in dan bayyana miki abin da yake cikin zuciyata.
So me kace?
Soyayya.
Zana ba da kaina inda za a bani ki, raina zai zama fansa. Na shiga kunci rayuwata, ina wani hali, ina mafita. Ke ce burin da ke raina, komai zan yi domin ki husna. Inda za su dawo da ke su karɓan fansa.